Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da labari daga gasar La Liga, inda shahararren ɗan wasan Barcelona, Pedri, ya zargi alƙalin wasa da janyo wa ƙungiyar rashin nasarar farko a kakar bana. Shin alƙalin wasan ne ya ɗauki matakin da bai dace ba? Ko kuma akwai wasu dalilai na wannan rashin nasara? Ku biyo mu domin jin cikakken bayani. Barcelona dai ta kwashi kashinta a hannu a gasar La Liga a wannan kakar. Kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Pedri ya fito fili yana zargin alƙalin wasa da yanke hukuncin mara adalci da ya taimaka wajen wannan rashin nasara. Pedri ya ce wasu yanke-yanke da alƙalin wasan ya yi sun baiwa abokan hamayya dama ta cin nasara. Pedri, akwai wasu lokuta a cikin wasan da alƙalin wasa ya yi ta kuskure, musamman a fagen yanke hukuncin da ya shafi wasan hannu da kuma bugun da kai sai mai tsaron gida, wato penalty. Pedri ya ce alƙalin wasan ya yi watsi da wasu ƙorafe-ƙorafen 'yan wasan Barcelona wanda za su iya canza yanayin wasan. Wasu daga cikin masu sharhin wasanni sun yi tsokaci kan wannan batu, inda wasu ke goyon bayan Pedri suna cewa akwai yanke-yanke da alƙalin wasa ya yi wanda ya janyo cece kuce. Sai dai wasu kuma sun ce ba zargin alƙalin wasa ne ya kamata ya fi ɗaukar hankali ba, illa ma ƙoƙarin Barcelona da bai kai ga cin nasara ba. Rashin nasarar na iya zama wata jarabawa ga Barcelona, musamman duba da yadda ƙungiyar ta yi nisa a tafiyar ta na neman lashe gasar. Zargin alƙalin wasa kan wannan rashin nasara na iya haifar da ƙoƙarin damuwa a tsakanin 'yan wasa da magoya baya. Shin alƙalin wasa ne ya taimaka wajen jawo rashin nasarar Barcelona? Ko kuwa akwai wasu matsaloli da suka shafi yanayin wasan ƙungiyar? Shin koko borin kunya suke yi? Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu don ganin yadda zargin zai kasance. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran. Mun gode.